Dogo bane. Yau su kira kaɗan ce ko?
Eh, ɗan ƙyat ne, ƙarashe ne na abin da ya shafi ita Baitu Khadija ko?
Ba mu namiji.
Baitu Khadija. Kaman ƙarashe ne, kaman da yawa kuma. Na'am? Sai mun yi biyu? Wa haka za ta baƙa hadhihi dar al-khalida, ko ba nan bane? Nan za mu tashi? Ko kuma wahiyar darul lati yuqalu laha al-yawm ad-daru Raita bint Abil Abbas Amirul Mu'minina. Kamar mun yi shi wancan satin nan ko? Na'am? Baiti Raitatu. Na'am? Wa hakaza tabaqa hadhihi ad-dar al-khalida mu'alliman yuhka qissatul bait nabawi al-awwal. Haka ne? Nan ne zamu tashi? Ko an wahiyar daru ko? Yawwa, wahiyar daru lati tusamma ko? Yawwa, nan ne zamu tashi. Wahiyar daru lati yuqalu laha al-yawm. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya wancan sati, a inda yake magana ita wannan gida ta Sayyida Khadija. An gaya mana Abu Sufyan ya saye ta a abin nan, abin da ya shafi hannun Aqilu ko ya mai da ita masallaci. To shikenan zai ce wahiyar darul lati yuqalu laha al-yawma daru Raitata bintu Abil Abbas Amirul Mu'minin, shi ma sarki ne. Yanzu ita ce a yau ake kiranta da baitu daru Raita. An gani ko abin nan. Wa fi baiti Khadija hadha, a cikin gidan Khadija din wannan, safihatun, akwai wata gota min hijaratin mabaniyin alaiha bil jidrani, wadda aka gina ta a jikin bango. Da mene mana kama wannan abun? Malam Badar, wannan abun da kuke yi yanzu a cikin gidaje an gama gina, ya sunansa? POP. To shine abin da ake taɗi. Za a yi shi ne a yi decoration har da guraren ɗore-ɗoren kaya a ciki. Ita ce wannan. To kuma akan yi ta kaman gota, za a yi ta ta zoɓa sosai yadda mutum zai iya zuwa ƙasan da ya zauna. Ta yi kama da irin gota da ake a sarori na yawa, to kaman wannan. To manzo Allah yana zama a ƙasansa ne ta yadda an yi jifa sai dai ya faɗa a kai, ba zai taɓa manzo Allah ba. Shi kuma a jikin bango ake ƙirƙirarsa, sai ya goto, sai ya zama ɗan yi wa mutum kaman inuwa. To kaman haka yake. To aka ce mana shi ne ake kiranta da safiha. Kaga bai da bambanci da safiha ɗin a matsayin POP. Min hijaratin, na duwatsu amma su ake. Yanzu ku da me kuke?
Molda.
Na'am?
Molda.
Molda. Okay. Amma shi ma in ya bushe sai ya zama kaman dutse.
Dutse.
Yawwa, to ka gani? To saboda haka shi na dutse ne, mabniyin alaiha bil jadri, wanda ake gina ta jikin abin da ya shafi bango. Ka gani ko? Jadarar bait, bangon ɗaki ko gida. Alladhi kana yaskunuhu nabi, wanda manzo Allah yake zaune a shi gidan kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa. Fattakhadha abin da ya shafi qidamu safiha, sai manzo Allah ya ɗauki gaban ita wannan safiha ɗin ya zama masa gurin zama. Kun lura? Qidamu safiha, gaban ita wannan safiha ɗin, gota ko POP ɗin, ya ɗauke ta zama masjidan, gurin yin sallah. Yawwa, masjidan ko. Wa hadhihi safiha mustaqbilatun fil jidrani, ita wannan safiha ɗin gota ana yin ta ne fil jidrani, fil jadri, jikin bango, min al ardi, na daga ƙasa. Ƙadarin ma ya jilisu ta tahu ar-rajulu, gwargwadon yadda mutum zai iya zama a ƙarƙashin ta. Wa zara'aha zarra'u, mai awo sai ya auna ta bi zira'in, da awon zira'i ɗaya, fi zira'in wa shubir, da zira'i ɗaya da kuma ɗani ɗaya. An lura? Kamar an yi tabar jikin bango, a yi ta kamar haka. Ka gani in zira'i na iya nan ne ta gota kamar ka, ko haka zan iya zama a ƙasa. To kuma sai a ƙara ɗani ɗaya a jiki. Ka ga ai ta kai ta sama, duk abin da aka jeho mutum yana ƙasa Ba zai zama ya faɗo kan mutum ba, sai dai ya faɗa kan shi wannan a safiha ɗin kenan. Qadar ma yajlisu tahtahu ar-rajulu wa dharra'aha dhirra'u, mai awo mai aunawa sai ya auna ta fi zira'in, na abin da ya shafi zira'i zira'i wa shubar, shubar ba shubar ba, shubir, yawwa, zira'i da ɗani ɗaya. Qala Abul Walid, Abul Walid ya ce sa'altu jaddi Ahmadu, na tambayi kakana Ahmad bin Muhammadu wa Yusufu bin Muhammad bin Ibrahim wa gairihima, da Yusuf dan Muhammad dan Ibrahim da wasun su ma, min ahlil ilmi, daga malamai, min ahli Makka, daga mutanen Makka, an hadhihi safiha, akan ita wannan gota. A walima ju'ilat hunalika, me yasa aka sanya ta a nan gurin? Wa qultu lahum, sai nace musu, aw li ba'dihim, ko kuma ga wasu daga cikin malaman, a inni asma'un nasa, ya ce ni ina jin mutane ya na suna cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, kana yajlisu ta tilka safiha, ya kasance yana zama ƙarƙashin wannan gota, fayastadri'u biha, ya zamo yayi garkuwa da ita, abin nan dir'un, kaman a ce abin da mayaka suke sawa, dir'u, me ake sirke, yawa, to yayi sirke da ita. Amma kaga tunda a bango suke, sai mu ce yayi garkuwa, kaman yayi kariya, yastadri'u biha minar rami, yayi kariya da ita saboda abin da ya shafi jifa, bil hijarati, na duwatsu da ake zuwa ga manzon Allah, idza ja'athu, in jifan ta zo masa, min ɗari Abi Lahab, daga gidan Abu Lahab, wa dara Adi bin Abi al-Hamra, da kuma gidan Adi dan Abil Hamra al-Thaqafi, su ne ake yi jifa da gidansu direct ya saito daidai inda Annabi Muhammad yake zama. To sai aka yi wannan gota din, ya sai zama in sun yi jifan sai dai ya faɗa kan gota. Fa ankaru zalika, amma sun yi musun haka, wa qalu, sun ce wai lam nasma'a bi hadha min thabatin, wannan magana ba mu ji ta daga tabbatacciyar magana, min thabatin kamar thiqa, ma'ana ba wani tabbaci akan wannan magana, kawai dai an yi wa Annabi inuwa ne da yake zama, ba wai dan batun kare jifa ba. To amma dai menene, Allah ya ji ko. Wala qad sami'na man yadhkuruha min ahli ilmi, kuma tabbas mun ji wanda yake ambatan wannan safiha din daga ma'abuta ilimi, fa asahha man taha ilaiha min khabari zalika, kuma ya inganta mana da abin da ya tike a gare ta na daga labarin batun wancan da aka yi, anna ahli Makka kanu yattakhiduna min buyutihim, cewa duk mutanen Makka dama sun kasance suna da kan safa'ih, gotoci, min hijaratin, na duwatsu, takunu shibran, tana zama menene, shibuhu arrafab, ta yi kama da rafab, danki. An san danki? Shibuhun rafafi, danki, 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 kamar a ce yayi kama da sif ko kanta ko fameka. An san fameka, ana kanta aka zawo fameka aka dawo sif yanzu, an lura? To shi ne, to shi a jiki ake sa kayayyaki. Ka san yan da sun yi kamar in za a kai amarya ɗakin ta, ko za a je masu liƙe-liƙe a kwaɓa makuba, sai a zo da farantai da tasoshi, sai a yagi makuba sai a manna bayan tasa ko faranti, sai a sa a jikin bango, sai a jere bangon ɗaki rera da farantai da tasoshi da an manne su, an lura? To da haka ake yi a jikin ɗakunan amare a da. To haka ake yin ita wannan gota ɗin, da wannan zubin ake yin ta. To amma ita da yake akan iya ɗora kaya a kai a jera, ba sif ne ko kanta ko fameka ake, amma na ƙasa za a jera a fitar da gurare daban-daban. Daga nan ake fitar da abin da ya shafi gun da ake ɗora alkuki, ko me suke ce mata ma, ko alkuki ɗin ne shi wannan wani ɗan loko da ake a ɗakin dattawa na da, za ga wani shi ba windo ba ne, amma an yi shi gashi kamar windo amma kuma ba ƙofa, sai a rinka zuba kaya a ciki, nan ake kunna fitila a yan da. Duk wannan mutanen da an san ji sun san me ake nufi, an lura? To irin wancan shine ake yi a gidan Sayyida Khadijatul Kubra. To Laraba an ce ba ita ta fara ba, haka suke yi, su yi rumfa a jikin gidansu, amma kuma manna take da bangon gida ko ɗaki. To shi kenan, wannan dai ana ba mu tarihi ne saboda ya zama mun riƙe. Ya ce to haka ya kasance Laraba suna yi, suna da ita wannan safa'ihi ɗin min hijaratin, na duwatsi, takunu shibuhur rafafi, Tana zama kamar rafafi. Rafafi shine danki, yudau alaihal mata, ana ɗora kayan aiki a kai. Kaga yanzu in mace da zamani ya zo, ai ana yin kicin ko? In an yi kicin ai akwai wani abu da ake zubawa, ake yi wanda ake jera mata kayan kici kici ko? Ina ga daga jin kicin ai ka san akwai kici kici a ciki ko? Yawwa, to saboda haka aka ce suna yin sa ne kamar rafaf. To rafaf din haka ne sunan kayan ɗore-ɗore, in ma kanta ka ce, in ma sif ka ce, in ma meye, to haka ake yin sa. Amma yanzu in ka je in sif ɗin nan musamman na wannan zamani da ake wanda daga bango ba bango, inda muƙaddara da aka yi shi sai zama ba murfi, ai kaga mutum zai iya shiga zama a ƙasansa ya zama ya masa kamar rumfa ko? Yawwa, to haka ake tsara ita wannan safiha ɗin lokacin wancan. To sai ce mana yudau alai halmata, ana ɗora kayan aiki makai wa shay min subna, da wani abu wanda ya shafi abin subna daga sabulu ne, abin da ya shafi su sabulai ne da sauransu, waddajin da abin goge-gogayya. Ya kunul bait, abin nan gida yana kasancewa faƙalla baitin ya kalu min tilkar rafaf, ɗaya ɗaya ne gidan da ba wannan POP ɗin a wancan lokacin. Kowane gida yana da shi, ana kiransa subna, ana kiransa dajin, duk dai shi ne, ko a ce masa arrafafu, duk sunansu ne. Ya ce to gida ɗaya ɗaya ne ya wofinta gaban wannan. Ƙala jaddi, ya ce kakana ya ce wa ana adraktu ba'adu buyutin makina alƙadima, tsofaffin gidajen Makka. Kakana ya ce mini shi ya riski gidajen da suke da irin wannan gidan. Kamar yanzu da nan ba mun yi magana ragaya ba, a wasu suke cewa ban san ragaya ba. Allahu akbar, an lura ko an ka ce bukka, kila wani ce bai san bukka ba. Da duk gidan da za a kai amarya to sai an yi bukka. Ita wannan bukka a nan ake fara sauke amarya, kuma ta kara ce ake, shine ɗakin ta na farko da za a fara in ta sauko daga doki. To yanzu cikin wannan yan bukka za ta shiga, kuma yan karama ake kama kurkin kaza, a manta dan fa kurkin kaza. Daga ita sai kawayen da na zai ga ɗaya a ce ba za ta fito ba sai abokan ango sun kawo kuɗi, a zo a ta kawo kuɗi a ba da kaza, ce wallahi yayi mana kaɗan sai an ƙara. An lura kamar ne sayan baki. To an gama komai sannan kuma wannan bukka an ɗauke da yadda ka san ibada, ruwan da ba a yi ba. In abin tana tarewa, in wani matsala ta fara yake je an mata bukka, ce ai ba ai shine ku ne ba ku je ba ku yi mata bukka ba, ai wannan bukka a nan in ma ta da wani ɗan jefe-jefe da wani aljanu ɗaya ta basa a bukka su yi zaman su. An lura? To wannan dai wani abu ne da ake bisa al'ada. Yanzu na ga duk ba a irin waɗannan abubuwan ko kawai mace direct daga ɗakin babarta sai ɗakin ta. Yawwa, yawwa, ka gani ko? To shine. To saboda haka wannan kenan a cikin gidajen Makka tsofaffi ya ce ya tadda ire-iren wa'annan gurare. Amma ita wannan bukkar da ake yi, ana fitar da amarya da abokai da ƙawaye da ƙanwayen rana, sai su zo su ta yage ta. Kan a tashi daga bikin ma duk an yayyage ta, ta tashi daga aiki. Kun lura? To shine. Fa yaquluna, haka ne? Kadib yawa. Fiha rafaf, a cikin ta akwai kayayyakin aikin ko danki min hijaratin na duwatsu, yakunu ala ba'dhi mata'il baiti, ana yin sa ne, yakunu alaihi kai ko alaiha akanta, ba'dhu mata'il baiti, abubuwan kayan aikin gida akai ake dora shi, yasa ake ce masa danki. Duk ba washe in yana karatun Hausa zai gane me ake nufi da danki. Ƙala sai ce fa yaquluna, suna cewa inna tilka safiha, ita wannan gota da ake allati fi baiti Khadija, wadda take gidan Sayyida Khadija, min zalika, dan haka ne aka yi ta dan ɗore ɗoren kaya da sauransu. Sai kuma har ya zama manzo Allah ma yakan zama a kasanta take masa kariya. Wa haka za ta buƙa, haka nan ta wanzu hadhihi dar, wannan gida alkalila da wamamiya, mu'alliman, ta zama makaranta. Yuhaka qissatul baiti, ana rawaito kissar wannan baiti annabawi na annabi al-awwal, gidan annabi na farko. Wa sajjalan tarihiyan, da kuma tasjili na tarihi khalidan dawwamamme, yuhtabazu bi arwa'i ma fi tarihil Islami, an kiyaye shi daga mafi tsaftar tarihin musulunci, ala sigarihi, bisa ƙuruciyarsa, ma'ana tun daga tasowan ƙanƙantarsa, fa huwa yuhtafadu, ana kiyaye shi bi ma'alimil adha wal ittihadi, daga ma'alimil adha, masana na abin da ya shafi cutarwa, wa ittihadi, da kuma buƙatuwa na, in aka ce cutuwa, jifan da ake ittihad lokacin waƙi'a, a gani ko, alladhi la qahu, wanda manzon Allah ya haɗu da shi sallallahu alaihi wa sallama, li yakuna ibratan. Me yasa ake jifan annabi? Me yasa annabi ke zama ƙarƙashin inuwa? Duk inda zai zauna ma bai kuɓuta daga duk jifa ba, sai ya zauna inda ba za a jefe shi ba, ba za a jefe shi ba, ko in an yi jifan ba zai same shi ba. Aka ce wannan ya faru ne li yakuna ibratan, dan ya zamo darasi liddu'at, ga masu da'awa. Ko yanzu ba kun ga halin da aka rinka yi wa sosai ba? Yawwa, haka kuma duk wani mai da'awa bai wuce a jefe shi ba, ko a harbe shi, ko wani makamancin haka. To ya ce dan ya zamo ibratan liddu'ati, dan ya zamo darasi ga masu kira, a wahmalatul aslahi, da kuma ma'abuta riƙe a kayan, wahamalatul islahi, da masu riko da islahi, gyara, masu kira zuwa ga gyaran al'umma, alamarul usuri, a zuwa tsawon usur, zamaninnika, kama yuhtafadu bi ma'alimul wahayi, kamar yadda kuma wannan gida ake kiyaye shi ta ɓangaren abin da ya shafi sanin wahayi, wa mahbatu Jibra'ilu, kuma masaukar mala'ika Jibril nan yake sauka in ya zo duniya, alladhi yamnahu hadha albayt, wanda aka yi wa wannan gida baiwa da shi, qad qudusiyya, wannan gida mai tsarki, khasatan, keɓe ita gaɗe ne, nan gidan ne kawai a mala'ika Jibril yake sauka, gidan Sayyida Khadija wanda ta bai annabi. Wata allukan faridan, da kuma alaƙa wadda ba wani gida da yake irinta, alaƙa ƙwaya ɗaya tilo, wannan gida shi kaɗai ne yake da wannan alaƙa da mala'ika Jibrilu. Ga ɗan wani ɗan saura da ya saura ma, mu haɗa da shi ko a bai mai kwanan daji, in mun zo satin sama kaga ƙila a ƙarasa shi kuma, eh, ko a ƙarasa a bashi, to sai mai kwanan daji, in mun zo ya ƙaramar loma ce wancan satin da mun lunkume ta, sai a ce a daɗo, sai a ce ya ɗan ƙara. To shi a ba fa littafin ya ƙare ba ne, kun gane? Ok, to na tuna abin da kuke nufi gida a wannan batun da muka ce za mu yi ko, to shi kenan sai a zo da shi. To yanzu bari mu baibaita, eh, kuma akwai batun fara fasarar ziyara. To yayi, insha Allah, Allah ya dafa mana da ai ba a yi ko. To shikenan, ya ce wa hadhihi ad-dar allati yuqalu laha al-yawm daru Raitatu bint Abil Abbas. Wannan ita ce gida wadda a yau ake kiranta da gidan Raitatu bint Abil Abbas, amirul mu'minina, sarkin mu'minai. Shi ma ya sarauta irin sarautar da aka yi ta wa'ancan mutanen. Wa fi baiti Khadija hada safiha, a gidan Khadija wannan gota take, min hijaratin, ta dutse, mabaniyin, wanda aka gina ta, alaiha bil jidari, wanda aka gina da dutse a kanta a jikin bango. Jadarar baiti, bangon gida ko ɗaki, allazi kana yaskunuhu nabi, inda manzon Allah yake zaune sallallahu alaihi wa sallama. Qad takaza qidamu safiya, manzon Allah ya ɗauki gaba da wannan ita gota din masjidan inda yake zama ya sallah. Wa hadhihi safiha, ita wannan gota, mustaqbilatun fil jadari, wadda take jikin bango, min al ardi, na daga ƙasa. Yace qadar ma yajlisu ta har rajulu, an yi ta ne gwargwadon da mutum zai iya zama a ƙasanta. Wa zara'aha dhurra'u, mai awo ya auna ta, fi zira'in, abin nan, fi zira'i wa shibir, a tsawon zira'i ɗaya da kuma ɗani ɗaya. Ɗazu na gwada ɗani ko. Kala Abul Walid, Abul Walid ya ce sa'altu jaddina, tambayi kakana Ahmadu bin Muhammad wa Yusuf bin Muhammad bin Ibrahim wa gairihima, da waninsu, min ahlil ilmi, daga cikin ma'abuta ilimin tarihi, min ahli Makka, a mutanen Makka, an hadhihi safiha, akan wannan gota, ka gani ko. Yace walima ju'ilat hunalika, dan me aka sanya ta a nan wajen? Wa qultu lahum aw li ba'dihim, ko kuma na gaya musu su duka ko kuma wani sashi daga cikin malaman, inni asma'un nasa, ya ce ni ina jin mutane ya na suna cewa inna anna ju'ilat ko anna rasulullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Kana yajlisu tahta tilkal safiha, ya kasance yana zama ƙarƙashin wannan gota, fa yastadri'u biha, yana yin garkuwa da ita minar rami, daga jifa, bil hijarati, na duwatsu, idza ja'arhu, in ta zo masa, min ɗari Abi Lahabin, daga gidan Abu Lahabin, wadara Adi bin Abi Alhamra'a, daga kuma gidan Adi ɗan Abi Hamra al-Thaqafi. Fa ankaru zalika wa qalu, amma sun yi inkarin hakan kuma sun ce lam nasma bi hadha min tabatin, wai ba su ji wannan mangana ba daga tabbatacciyar zance. Na'am. Okay, ba mu sauka ƙasa ba ko? To haka ne ba. Ina nan ba take a nan gun? Na'am. Ko mun bar wata a baya ko ta nan shafin ma? Bari mu fara da nan shafin ko? Kamar ya kawo mana lamba ta abin da ya shafi Darur Raitha. A nan shafin akwai lamba, ga ta ɗaya ga ta biyu ko? To bari mu gani ko sai mun je can ƙasa ne. Yawwa, a thaqafi ko? Namba na ɗaya ga ta ne, ce yusamma hadhal mawdu'i al muhtaba'u, mafaka. An lura, ana kiran wannan guri da ake yi bayan ita safiha din, ana kiranta da muhtaba, muhtaba ma'ana mafaka da alif, muktaba, muktaba'u, gurin da mutum zai shiga ya dan fake. An lura? To shi kenan. Sai ya ce mana fa an karu zalika, amma sun yi musu haka, wa qalu, sun ce lam nasma bi hadha, ba mu ji wannan batu ba, min tabatin, daga tabbatacciyar magana. Wala qad sami'na, sun ce amma dai mun ji man yi zukur hawan da yake ambata ta min ahlil ilmi, daga ma'abuta ilimin tarihi. Fa asahha man taha ilaiha wa asahu man taha ilaiha, mafi ingancin maganar da ya tike a kanta, min khabar, daga cikin labarin, zalika hakan, anna ahli Makka, shine ya ce mana neman abutan mutanen Makka, kanu yattakhiduna fi buyutihim, daman suna yin irin wannan a gidajensu, suna da kasafa gotoci, min hajarin, min hijaratin, na duwatsu, takunu shibuhu arrafaf, tana kama da danki. An lura? Danki. An san kiriga? An san kiriga? Eh, ina ma Hausa ce. Akwai danki. Danki a ɗaki ake, gurin da ake zuba kayan aiki. To kiriga ita ma ana yin ta. Wani abu ne ake yi a kakkafa, sai a rinka ɗora ice ice a kai, amma ƙasansa akwai space da kaji za su rinka shiga, har akurkai ana sa, amma ana sa su ice, tukwane, kwanuka a kai. Ita kuma ana kiranta da kiriga. Ka san akwai kiriga, akwai karaga. An lura? A ga da Hausa ne. Karaga wannan an fi ta akan mulki, kamar mumbari. In aka zo wajen wani taro, ba akwai high table da ake cewa? Yawwa. To ana kiranta da karaga a Hausa ne. Kaga aya in an ce mana high table, me wannan? Larabci ne? Hausa ne? Menene? Turanci ne. To sunansa a Hausa karaga. Yawwa, karaga. To ita kuma kiriga, ita kuma ba hawa ake a zauna ba, ba guri ne na mai, ba high table ba ne. Shi kuma gurin da ake zuzzuba kayayyaki ne da itatuwa ne aka tara abin kona, to kuma akai sai a ci gaba da dora. To karaga ita kuma, a kiriga kuma kenan. Karaga high table, kiriga ita kuma wurin zuba zuban kaya. To rafaf ɗin nan shine abin da ake kira da danki. Shi kuma danki kayan karau ne ake dora a kai, amma duk suna kama da danki da kiriga da karaga, amma kowanne mahallinsa daban. An lura? Hausa tana da daɗi wani lokacin. To shine yanzu sai ku riƙe mana, kada wata rana mu zo mu ce kiriga, mu ce karaga. Kina so ki riga wata faɗa, ki ce ki riga kaza ko? An lura? To shine yawwa, rafafi yudau alaiha mata, ana ɗora kayan aiki, wa shay'in min subna, da abubuwan kaman wanke-wanke, wadajin, da abin ina abin da ake shafawa tukunya. Yanzu za a girki da tukunyan ƙarfe, ba ko wani abu da ake shafa a bayanta ba, inda da an gama wani girkin, eh, yawwa, da subna da dajin. An lura? Sai ya zama an yi to dai hikima ce ake su ma can wancan lokacin, kila ma suna yi da toka, yanda in an shafa da an yi gama girkin, in an wanke, zai hayakin zai zama iya a jikin. To wa'annan abubuwan duk su ne ake daddora akan abin da ya shafi rafaf. Kaga za ka fahimci menene ake nufi. Wannan abin da aka yi cikin kicin za mu mai da shi ko? To shine. To saboda haka sai ya ce mana yakunul bait waddajin yakunu fil bait, yana kasance a cikin gida. Fa qalla baitin yakalu min tilkar rafaf, ɗaya ɗaya ne gidan da babu. Yanzu ai kaga zaka ce ɗaya ɗaya ne gidan da ba kicin.
Ko in dai da ɗan dama, yawwa, duk kicin da za a yi a samar da kicin, yawwa. Wai an ce buzu ya zo Kano ko? Ya duba ya duba ya gama yawansa bai ga rumbu ba. Kun san rumbu? Rihewa in ji Sakkwatawa, gurin zuba abinci, rumbu. Wai da buzu da ya duba ya duba ya ga bai ga rumbu ba, ce ta lalle ana zaman ƙarya a Kano. A ce ba rumbu fa. Ya fi so ya ga rumbun hatsi. To shi ne kaga ya ce kaɗan ne gidan da yake wofinta daga barin ita wannan rafaf ɗin. Ƙala jaddi, ya ce kakana ya bani labari, ya ce wa ana adaraktu, ni na rizki ba'adu buyutul makina, wani ɓangaren gidajen mutanen Makka alƙadima, tsofaffin gidaje, fi harafafin, ya ce akwai wannan danki da kiriga da karaga, an lura, min hijaratin, na duwatsu, yakunu alaiha ba'du mata'il baiti, ana ɗora wani ɓangare na kayan aikin gida. Ƙala sai ya ce fa yaquluna inna tilka safiha, yake ce min wannan kiriga da danki da karaga da abin da ya shafi menene ma ɗayan ya tana ta kasance allati fi baitin Khadija, wadda take gidan Sayyida Khadija, min zalika, an yi ta dan haka ne saboda manzon Allah yana zama ƙarƙashin ta. Wa haka za ta baki hadhihi daril khalida, wannan gida mai dawwammamen tarihi aka ta wanzu mualliman makaranta. Yau ka qissatul bait, ana kawo tarihin gidan kansa annabawi na annabi al-awwal, gida na farko, kuma wasajjalan taskataccen tarihiyan na tarihi khalidan dawwamamme, yuhu tafadu, ana kiyaye bi arwa ima fi tarihil Islami, da mafi tsantseni ko mafi gaskata tarihin musulunci, ala sagarihi, duk da ƙuruciyan shi wannan tarihi ɗin ba. Fa huwa yuhtafadu bi ma'alimil ala, kuma sannan har wala an kiyaye ta ɓangaren sanin cutarwa wadda aka yi wa manzon Allah, wal ittihadu, da kuma faɗawa waƙiya da manzon Allah ya a ciki halin buƙatuwa ba abun buƙata, shine ittihadi. Alladhi laqahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya haɗu da shi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Me yasa aka yi haka? Aka ce li yakuna ibratan lid-du'ati, saboda ya zamo a darasi ga masu da'awa, cewa an cutar da malami mai da'awa to wannan magaji ya cika magajin annabi din kenan. Wa hamalatul aslahi, da kuma wanda suka ɗauki islahi tsakanin mutane, su ma ba su ji da daɗi ba, alamar usuri, tsawon zamani, kama yi tafadu bi ma'alimul wahayi, kamar yadda kuma aka kiyaye shi ta ɓangaren sanin wahayi, saukar wahayi. Wa mahabada Jibrilu, aka kiyaye shi da masaukan mala'ika Jibrilu, nan ne gurin da mala'ika Jibrilu yake sauka in ya zo. Alladhi yamna'u hadha albayti, wanda aka yi wannan yumnahu hadha albayti, aka yi wannan gida baiwa da ita kudusiya, tsarkakakkiyar gida, khassa, keɓantacciya da wannan baiwa, wata alluƙan faridatan, da kuma alaƙa tilo wanda ba mai irin wannan alaƙa da mala'ika Jibril in ba wannan gida ba. To nan ne muka kawo ƙarshen karatunmu na yau. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa. Menene aka ce za a fasara? To mu fara tun yau ko? A bara mini a littafin ziyaran, sai a buɗo mana ziyara, sai mu fassara wasu 'yan jimloli daga ciki. In mun fassara kuma sannan sai ya zama an ya yake da suna an karanta ziyara ko? Yawwa, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi baitihi tayyibin at-tahirin. Ita wannan ziyara ta Sayyida Khadijatul Kubra salawatullahi alaiha wa salamuhu, amince Allah ya tabbata a gare, tsira da amince Allah ya tabbata a gare ta, ta fara da kalman assalamu alayki ya ummal mu'minina, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ummal mu'minina. Salama ko duk wanda kaji an kira shi an ce salamullahi alaihi, yana nufin masumi wanda bai yi sako. An lura dan shi ne rikitattu suke cewa me yasa za a ce in an kira sunan Sayyidina Ali ba a ce radiyallahu anhu ba, sai dai a ce alaihi salam. Ai radiyallahu ake cewa, haka ake kira kowane sahabi wanda aka ce Allah ya yadda Allah ta tabbata a gare shi, shi ba yana nufin ma'asumi ba ne. Ma'asumai annaba su ne ake ce masa salamullahi alaihim. Amma a Qur'ani an ce mana suratul Maryama ya ake cewa alaiha salam. Ko to Maryam ta fi Khadija, in ji annabi. Khadija ta fi Maryam, amma in ji annabi yawwa ya ce duka su huɗu ne zababbun mata. Yatta ita ce shugabar duka, ita kuma biye da yatta sai da Khadijatul Kubra. To saboda haka Kalmar salama ana gaya wa wanda yake ma'asumi ne. To in mutum ya zo yake cewa me yasa to ake cewa da Imamu na Ali in an faɗi sunansa a ce alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare, to sha ruwan sanyi mana. Kai ma in na zo wajen ka ina iya ce assalamu alaikum, ba na ma sallama ba. In mun yi sallah muna tahiyya ana assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ko sai a ce kuma assalamu ala alin amirul mu'minina wa wasi rasul rabbil alamin, assalamu ala siddiqati tahira sayyidati nisa'il alamin, assalamu ala al-hasan wal Husaini sayyidi shabab ahli janna. Da a cikin tahiyya ana karanta sai a ce assalamu ala a'immatul huda, ko to sannan sai kuma a ce mana abin nan ya yake da suna assalamu alaina mu ma, ko amma kowanne ya san level ɗinsa. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu daban take da assalamu alaika ya amirul, assalamu alaika ya Fatima, assalamu haka kan ka zo kan mu assalamu alaina, ka san irin tamu da ake faɗa ko. To kai ma kana magana kana cewa assalamu alaina wa ala ibadallahi salihina. Yawwa malam sali, to ka zama sali ka daina jin haushi da an ce da sai da ka ji da assalamu alaiki. To shine, to amincin Allah ya tabbata a gare ki, ma'ana Allah ya aminta da ke ba ki sabo. Ya Ummul mu'minina, ya ke uwar mu'minai. Me mai da ita uwar mu'minai? Saboda matar manzo Allah ce. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To shine assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalina, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya matar shugaban ma'aika, shine sayyidul mursalina. Sayyidi za a ce, a daina cewa sayyadu. Yawwa, in ka ce da manzo Allah sayyidina, to ka mai da shi dan aikinka. Ba ana cewa mun tako a sayyada na zo, ko sayyada ake ce ai in mutum ya zo a gaba, wane mota ka ce kai sayyada da na hawo, ma'ana kadimarsa kenan. Saboda kan ka ce da Sayyida Zahara, sayyida ake cewa shine daidai a Arabiya. In ka ce mata sayyada, to ka kaskantar da ita. Kafarka ko yar wanke wanke a gidanku ita ce sayyada, yar wanke wanke a gida ita ce a ce mata sayyada wance, yar wanke wanke kenan a gida. Sayyada ba mai wazani sama, yawwa, yar aikin gida ita ce sayyada. Amma in dai ana nufin shugaba ne to sayyida ake ja, sayyiduna Muhammadu. To kaga a nan gun ana samun kurakurai, dan assalamu alaika ya sayyidul mursalina aza ko, to wannan kuma fa akwai matsala, ya kamata mu gyara larabcin mu. Amma su sai suke cewa hafizahullah, idan ana nufin a Hausa ne, istilahin Hausa, har wala a Hausa aka ce wannan sayyada ce, me ake kaddarawa? Sharibiya. In aka ce wannan ai sayyadi ne, ko ana nufin sharibi, ko kuma ya sayyadi ana nufin malamin makarantar islamiyya ne, ko ya sayyadi ai ta haka ake cewa, ba a ce sayyidi. To kaga ɗaya biyu, in istilahi ne a Hausance, ya sayyadi yana nufin malamin makaranta, ko sayyada sharifiya, amma fa Hausa. Amma in dai kana nufin da larabci ne zaka faɗa, in dai Arabiya ce kamar nan in ka zo kana cewa assalamu alaikum ya zawata sayyidul mursalin, zaka ce kana cewa sayyadi, sayyidul mursalin, to yanzu kai ka faɗi ƙasa. Tunda ai Arabiya muke yi ko, to sai mu gane mu bambance da Hausa. Ka san akwai masu tsaya suna karanta kirari ko amince Allah ya tabbata a gare ki ya sayyada Fatimatu, yana nufin sharifi ya Fatima kenan da Hausa. Eh, to shikenan ruwa ta sha in kana nufin Hausa kake. Amma in dai larabci kake to sai ka gyara, akwai kuri. Yawwa, saboda haka in ka ji ka ce, in mutum ya ce sayyidina Muhammadu, to kaddara masa Hausa yake, kar ka ce masa kaji banza bai iya larabci ba, a'a ce ne Hausa yake, ko kar ka ce masa jahili, wannan ba kyau irin jefe-jefen jahilci. Amma dai kamar yanzu da muke faɗa, in mutum larabci yake kaga in sai ya gyara ko. To assalamu alaiki ya umma Fatimata Zahra'i. An ce Zahra'i ko saboda ka'ida ce ta abin da ya shafi a larabci, ita kuma ta mai da ita az-Zahra'i, ya karɓa Arabiya nan. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ma ya mamar Fatimata Zahra, sayyidati nisa'il alamina, shugabar matan talikai all gaba ɗaya. Ita wa? Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya Sayyida Khadija. Kuma in ka ga dama kana barul ishtimali, kana nufin assalamu alayki ya umma Fatima Zahra'i sayyidati nisa'il alamin ɗin, ita ma ya zama da Khadija kake. An lura, ita ma ai sayyidatu nisa'il alamin ce. An lura? To in ka ga dama kana iya ɗaukar sayyida Khadija kake nufi, in ka ga dama kana iya ɗaukar Sayyida Zahra kake nufi. To wannan Ina jin nan za mu yada zango da wannan yan jimloli. An riƙe assalamu alaiki ya ummal mu'minina. Aminci Allah ya tabbata a gare ki ya uwar mu'minai, ma'ana mata annabi kenan. Assalamu alaiki ya zaujata sayyidil mursalina. Aminci Allah ya tabbata a gare ki ya matar shugaban mursalai, sayyidu kenan. Amma kana cewa sayyidul mursalina, to yaran annabawa, dan aikin shi yake riƙe musu jaka kenan. Yawwa, to kaga su ma annabawa sun riƙe ka. Ce wan wa ga ma annabi yaran mu ne. An lura. Assalamu alaiki ya umma Fatimata Zahra. Amince Allah ya tabbata a gare ki ya mahaifiyar Fatimata Zahra, sayyidat nisa'il alamin, shugabar matan talikai. To nan shine abin da ya shafi fassara, kuma in ba aka manta ko aka gaza ganiya a rinka tambaya sai ya zama mun an tuna wa mutum ko. To daɗa wannan kenan. To daɗa yanzu da makaranta ta yi maulidi nan ɓangaren maza na murnar haihuwar manzon Allah na farko awwala daga makarantar Imam Bayyin, da kuma murnar intiƙali, ka gani ko, na Sayyid Zakzaki hafizahullah daga wannan ƙasa da aka zalunce shi, aka saka shi a cikin wani hali wanda bai boyawa kowa ba. Allah ta'ala ya yanta shi, yanzu ya cika intacce sakakke, yanzu yake an sake shi. Allah ta'ala ya ɗaga shi, kuma mun gani yanda aka karɓe shi. Ba za mu iya cewa ya fi, kaga ba za mu ce ya fi karɓar da aka yi wa annaba a abin da ya shafi Madina ba, to sai mu ce ya yi kama da ake cewa tsala albadaru alaina ko min taniyatil wada. To wannan su suna sallu ala Muhammad ruhul Khumaini uman, salli ala Muhammad ruhul Khumaini uman, haka suke faɗa da Farsanci. Akwai wata da ta iya Farsanci nan? Eh, suna salati ya tabbata ga annabi, ruhin Imamu Khumaini ya dawo. Kaga su Imamu Khumaini sai ya gani ina masu cewa sai bai kai ba, kaga zai mai gyara ko wanda ya dan kurakuransa da sauransa sai a gyara. Duk kowa yana yin ba daidai ba sai a gyara, a zo a tuba abubuwan da Allah ya baiwa a sami ɗauka. To muna godiya ga Allah da wannan yanci da ya baiwa Sayyid hafizahullah, yanda ya ba su yanci linkin ba linkin, to kuma ya ba su lafiya linkin ba linkin da shi da malama Zina. Allah ya yi ƙarfafa lafiyarsu ta dawo mana nan tana shiga mazahara, tana wuce matasan sistocin nan, tana kuto ko ba ku da ƙoƙari. Yawwa, insha Allah ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba gagaro ba ne a wajen Allah madaukakin sarki, tunda mun ga wa'inda Allah ta'ala ya gwada baiwa da ayoyi a kansu, to kuma an ce wani ma ya rawa balle. Yawwa, to ka gani ko, to wani ma Allah ta'ala ya gwada aya a kansa, balle matar Sayyid, balle Sayyid, a almajirai ma an gwada ayoyi da aka gani ba a masa ba. To muna godiya ga Allah madaukakin sarki hatta a zamantakewa na 'yan makarantar Sayyida Khadijatul Kubra salamun alaiha. Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma barin mu da Sayyida Khadijatul Kubra salamun alaiha. To wannan da shi ne insha Allah za mu karanta ziyara. Ko akwai tambaya malama? Babu ne mai tambaya? To mu karanta ziyara. Allah ta'ala ya ƙara yalwata mana al'amura. Wa'anda rashi yake hana su zuwa, Allah ka rasar da rashin nan ka kawo akwai. Eh, Allah ya rasar da rashin nan ya kawo akwai insha Allah. Kamar akwai wasu masu ƙoƙari da na ji an ce wani ya la'akari da su tun daga wata unguwa suke towa, sai su tako a ƙasa, su to a hankali a hankali, wata ran ya biyo su na ko duk daga wajen yan kama ne, sai su to a ƙafa su ta towa sun zo hannan. In an tashi har wala ina ga da aka tashi ne dan bibiye sai yake gani wai me za sa wani mota za sa wani ko ina zai, sai ga ashe dai a kafa dai suke dai takawa su ce za su koma a wajen yan kaban nan. To kaga waɗannan bayan Allah, ai Allah ta'ala ya saka musu da alheri. An lura, Allah ya gina malada ya ba mu albarkacin su. To insha Allah za mu karanta ziyara. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarat ma istata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagha assalamu min Allahil jalil.
فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad. To insha Allah, Allah ya girma na da ya biya buƙata ya.